Suka yi ruku'u, su kuma su ruku'un kawai suka yi. Akwai wanda suke sujada, sujadan kuma kawai suka yi. Wa musabbihuna la yas'amun, da masu tasbihi ba su gajiya, ba su ƙosawa, suna ta tasbihin ne ba tsaya, da tasbihohi iri-iri. Tasbihi munan mukan ce masa haka nan, wato daga su kalmar subhanallah, daga na ake cewa tasbihi, alhamdulillah, tahmidi. To sai ya zama ma hatta ma da tasbihi da tahmidi da takbir da sauransu duk sai mu tattara su mu ce musu tasbih. Har ma abin da aka riƙe ana kidaya sai ana ce mishi tasbih. Yawa, ko da yake ainihin ba tasbih ɗin ne kawai ake ba, har da tahmidi da takbiri da hailala da sauransu, to duk sunan su dai tasbihi in an faɗi. La yaghshahum nawmul uyun, baccin idanuwa baya lulluɓe su, wato su wa'annan mala'ikun ba su bacci, ma'ana baccin idanuwa, don ido kan bacci, wato ainihin mutum yana zaune ko yana kamar misali yana ta karatu ko yana tasbihi din ne, yana cikin sai idonsa ya rufe, sai bacci, ko da a tsaye ne kuwa. To su ba su bacci samsam. Wala sahawul uqul, kuma ba su rafkanan hankula, ba rafkanan hankula gare su, wato kenan ba za su manta da abu ba kenan. Kamar sai yana cikin tasbihin nan, zuciyarsa na tare daram da abin da yake faɗa, zuciyarsa na tare da abin da yake faɗa, san ba lokacin da zai rafkana zuciyarsa ta je ga wani tunani. Wasan ibadan mutum yana sallah yaya yanzu ya koma ya tuna cefa ne, in ma ba hankali ba karatun ma sai wata kalma ta fito wadda ba ta a karatun, kila abin da yake tunanin yake tunanin sa a sallah din ba zai aune ba, sai ga shi yake faɗa. Kamar ya zauna ta hiya yayi, ya zauna ta shahur kawai sai ya ji yana fata, ya ce sai ya ce wala dali ne, ga ashe ba ma fata ake karanta ba, saboda ainihin hankalin ya tafi wani wuri. To shi mala'ika sam zuciyarsa ba za ta taɓa tafiya wani wuri ba, yana tare da abin da yake aikata. Wala fataratul abdan, haka kuma kamfan jikuna, kasan jiki wani lokaci yakan zama ya ɗan gaji, ya sami ya zama misali ko tsayuwan ya gagara sai an zauna, to sai ba mala'iku ba. Wala gablatin nisyan, ko gafalan mantuwa, ya manta wani abu ya zama to ai shi ma ruku'u nake sai na manta ne sujada, ko kuma ashe ma ya kamata in ina sam abin da yake shi yake hankalinsa na tare da abin da yake 100%. Saboda shi mala'ika baya bacci, baya gajiya, baya cin abinci, baya shan abin sha. Saboda haka ba batun yunwa gare shi, ballantana ya shagalta da wani ce tunanin cewa ko wani ainihi, kuma zuciyarsa yadda Allah ta'ala ya ta tsatsarka haka nan take kawai, shi abin da aka ce kawai shi yake. Wa minhum umana'u ala wahyi, wannan kamar ne wannan mai ne ke cewa Muhammad Abdu ke nan cewa ya raba mala'iku hawa hawa kamar tabaka huɗu daban-daban, kowane da aikin da yake. Wayannan nau'in ya nuna suna ibadodi ne, abin da suke ta yake. So suna tasbihi, wasu suna ruku'u, wasu suna sujada, ga sunan nau'o'in ibadodi daban-daban. To kuma daga cikin mala'iku akwai waɗanda suke amintattunsa a wahayinsa, su ya amince ma zai aike su da saƙo, su kuma su kai ma mutane, annabawa ke, waɗanda su ne kawai suke zuwa ga mala'iku ke zuwa gare su yi magana da su, sai su tura su ga ainihin bayansa na gargaru da saƙo na wahayi, annabawa ke. Wa arsinatun ila risali, kuma harshe ya zuwa ila rasulihi, ya zuwa manzanninsa.
Su ne kamar harshen saƙonsa, sai ya aiko su da saƙo su zo su gaya ma manzanni. Amma ya za su gaya manzanni da harshe, kamar wato sun zama kamar su ne a harshensa kenan, maganansa kenan. Sun yi magana a madadin su gaya ma manzanninsa abin da aka aiko su da shi. Wa mukhtalifuna bi qada'ihi wa amrihi. To wannan wa'annan umana wa ala wahyihi daban, sune arsanatun ila rusuli, sune su daban ne wato. Sannan kuma sai wasu mukhtalifuna bi qada'ihi wa amri, da kuma wasu mabambanta daban-daban, wato wasu mala'ikun daban-daban kuma suna gudanar da umurninsa da hukuncinsa, abin da yace ayi ayi, in ya ce ayi a zuba ruwa a wani wuri a zuba, ya ce hankada wani wuri a hankali, in ya ce ayi duk abin da ya ce ayi, shi kuma su kuma su abin da suke ke. Wa minkum al-hafazatu al-ibadi, daga cikin su akwai makiyaya ga bayinsa, wato mutane Allah ta'ala ya sa musu masu kariya, mala'iku wanda suke kare bayi. Bayin kuma duk dai duk nau'o'in bayi, duk mala'ikun suna da yawa, mala'ikun suna da yawa, suna tare da mutane, suna kuma kakkare su ta gabas da ta gaba da baya da duk sassan su daga kowane al'amari. Shi yasa wasu abubuwan da mutum zai ba zai tawakkalin zai iya yiwuwa ba, sai ga ya yiwu, amma shi bai san me ya faru. To da kariya ne na Allah ta'ala da ya aji mala'iku domin su yi wannan aiki. Za ka cikin masurat suna ana nuna cewa wanda yanda kamar za ka an ce wanda ya karanta kaza, Allah zai aiko mala'iku guda kaza su riƙa kiyaye shi a dukkan tafiye-tafiyensa. Wanda ya karanta kaza, mala'iku za su kasance tare da shi in yi fitansa har dawowarsa da sauransu da sauransu. To haka kuma ko da ma wanda ba su imani da Allah ba ma, su ma suna samun kariyar mala'iku, da ba don haka ba da ainihin ba su iya kauce kansu daga haɗurra ba, ga sunan iri. Ran da kuma ba a so kare su ba, shikenan sai a ɗauke kariya. To shi ne. To daga cikin mala'iku akwai wanda suke su kuma kariya suke ba mutane. Wasadanatu li abwabi jinani, akwai kuma wa'insu mala'iku kuma su kuma masu kariya, masu tsaron ƙofofin gidajen aljanna sa kenan. Wato akwai masu tsaron gidan aljanna kenan daga cikin mala'iku. Sadana ya ce nan jam'in sadin, sadin kuma shine khadim, masu hidima. Amma tunda ya ce li abwabi jinanihi, wannan ya nuna masu kariya kenan, masu gadi kenan. Wa minhum thabitatu fil ardina sufla aqdamuhum, daga cikin mala'iku akwai waɗanda suke ƙafafuwansu tabbatattu ne a ƙuryan ƙasashe, wato ƙasa ba ƙasa kamar yadda ake da sama bakwai haka ake da ƙasa bakwai. To su waɗannan mala'ikun ƙafafunsu sun tokari ƙasan bakwai. Wa mariqatun fis sama'il ulya anaqum, wuyayensu kuma sun wuce saman ƙarshe, saman bakwai kenan. Ƙafafunsu sun tokari ƙasan ƙasa ta bakwai, wuyansu kuma ya zarce sama ta bakwai. Wal kharijatu min al aqtar arkanuhum, to kuma arkan kuma kaman hannuwa kuma fa ɓangarorin jiki fa su kuma sun fice sassa, tun da yake ainihin wato kenan su duniyan ma gaba ɗaya idan sama da ƙasa, saman bakwai da ƙasan bakwai, in kafafunsu na ƙasan bakwai ne, wuyansu ya wuce saman bakwai, kuma fukafukinsu sun wuwuce sassa na sammai da ƙasa ke. Wa munasibatun li aqwamil arshi aktafuhum, kuma ainihin kafaɗunsu jingine suke da ainihin al'amudan al'arshi, wanda ke nufin al'arshi kuma na ta wuce saman bakwai kenan, tun da yake su Kafafunsu na ƙasan bakwai, wuyansu ya wuce saman bakwai, sassan jikinsu kuma ya wuce sassan sammai da ƙasa ɗin. To amma kuma kafaɗunsu na jingine da al'arshi, al'amudan al'arshi, ba al'arshin ba, da ƙawa'im al'arshi. Nakisatun dunahu absaruhu, to kuma masu sunkuyar da gannansu gabanin al'arshi ɗin, wato ida fuskokinsu sun duka, ba su ɗaga sama su kalli ma al'arshi ɗin kenan, sun yi ƙasa da fuskokinsu bisa ƙanƙan da kai kenan. Mutalaffi'una ta tahu bi ajnihatihim, masu tattare ainihin fukafukinsu, wasu tara fukafukinsu kamar don girmamawa, kamar yadda suka sun koyar da kai kuma sai su tara fufukinsu waje guda a ƙarƙashin al'arshi ɗin. Madrubatun bainakum wa baina man dunakum hujubul izza, to kuma an sa hujubul izza, shamakokin ɗaukaka, an sa an jefa shi, an buga shi, an ce buga abu kamar a ce durba bainahum, kamar yadda ya zo alqur'ani, wa durba bainahum bisuri, aka sa katanga kenan tsakaninsu, wato tsakaninsu da wanda ya yi su yake iko da su, to an sa shamakokin ɗaukaka. Wa astarul qudra, da labulolin iko, wato kamar wannan kinaya ne ga cewa wato kenan iyan abin da inda suka sani kenan, abin da ya wuce nan kuma dai kuma Allah ne ya sani, duk da girman nan nasu, su kuma dai sun san saman su akwai al'arshi, sun duka kai, sun tattara fuffukin sun kyakyam, abin da ya wuce nan to kuma sun bar ma wanda ya yi su sani. Shine ma'ana kinaya ga ainihin an sa labulolin izza, labulolin kudura da kuma shamakokin izza tsakaninsu da abin da ke bayan nan. La yata su wa'annan mala'iku la yatawahhamuna rabbahum bitaswir, yawa ba sa ɗimon ubangijinsu da sifatawa, su ce ga yaya yake, ya girman sa yake, a ina yake, sam ba su da wannan rudin tare da su. To wannan kaji mala'ika kai ɗan mitsitsi, shi baya saboda cewa Allah yana ina ne, ko yaya yake a sifansa yake. Kaji shi ƙasan bakwai kafansa, saman bakwai wuyansa ya wuce, kafaɗunsa na jingine da al'amudan al'arshi, ya duka ya sunkuya, baya tsawwala cewa Allah ya yake. Wala yajruna alaihi sifatul masnu'i, su wa'annan mala'iku ba su gudanar da siffan waɗanda aka aikata, wanda aka yi ga Allah ta'ala. Ba sa wato ba su tunanin Allah a matsayin wani wanda aka yi, tunda su yin su aka yi, duk girman su sun san wani ne yi su, to ba su saboda cewa shi kuma ya girman sa, don duk girman abu yana da iyaka. Duk abin da kace ai aka ce yana da girman gaske, to yana da iyaka. Komin girman sa, dubi ranar da kuke ganin ta gata nan, muna ganin ta kaman curin fura, to ta nunnunka mu nunkin ba nunkin munan da muke zaune a wannan ƙasa din. Amma saboda ta yi nisa sai muka ganta gaba ɗayanta. To su ba su saboda cewa shi to shi a jikinsa yake, ya yake. Domin in ka ce ya kamanninsa yake da sauransu, kana nufin shi sifan abin da aka yi ne yake da wannan abin da aka aikata, aka yi shi, aka halicce shi, ma'ana shi ne yake da sifa wadda za a ce ya girmansa. To Allah ba da wannan. Su ainihin mala'ikun ba su tunanin haka nan sam. Wala yahuddunahu bil amakin, ba su iyakance shi da wurare. To a ina a sama yake, a daidai ina yake, ba su tunanin haka nan sam.
Wala yashurun ilayhi bin nazair, ba su nune zuwa gare shi da tsararraki su ce to kamar kaza. To wayannan mala'iku kenan. To wayansu a zarbabin su suna cewa su suna da tauhidi, amma suna sifata Allah da sifa irin na halitta. To kuma abin takeici a cikin su, a cikin musulmi akwai wayansu kirkirarrun mazhabobi da suka zo da irin wayannan. To sai mu ce musu wayannan mazhabobin dama can akwai su dama a addinonin da suka gabata, a addinin Yahudu da na Nasara da na Majusu, duk ana sifata Allah da sifa, da na Hindu. Za ka ga ma sun zana wani Hindu, mun zauna da shi bani littafin, sai na ga ubangijin nasu an zana shi kamar wani saurayi. To shine nan kuma sai na lura wani yana biye da shi ko ina, sun ci shi ma wannan ubangijin ne, shi ma wannan da ke bi, sai ce a ai ko dolok ai tare suke ko ina yake. Sun ce to yana da mata ke. Sai ce a ba mata ba ne, shi ma wannan daidai ne ko ina da yake da shi ubangijin. Ce to na gan shi an mishi zane kamar mace, matarsa kenan ko. Su suna zana shi su ai hotonsa a manna jikin bango, ubangijinsu Hindu suna wannan. To su kuma a cikin Bible, wannan littafi mai tsarki, in ka duba farawa za ka ga cewa an nuna cewa bayan da Allah ya halicci Adam ya sa shi a lambu, Lusu sun ɗauka lambu ne a nan duniya ma ya lambu yake. Da ya sa shi a lambu ya hana, ya ce ci kowane itace a cikin wannan lambun in banda wata itaciya ƙwara ɗaya. To sai Adamu ya ci a cikin yadda bayanin yake a littafi mai tsarki. To sai da ya ci sai suturansa ya gushe masa da shi da matarsa Hawa, sai suka zama tsirara ba riga. Da ko suna da sutura na haske ba su ganin al'auransu, yanzu sai suka ga sun zama tsirara. To can Adamu yana cikin wannan gona sai ya ji motsin Allah yana shigowa. Maza maza sai je ɓuya a cikin ganyayyaki, a cikin itatuwan aljanna ya ɓuya bai. Sai Allah yana cewa Adam ina kake ne? Ya shiru. Ina kake ne? Yana ta kiran shi, ya shiru. Yana cikin littafi mai sarki. To can sai Adam ya ce ya Ubangiji na, ina jin kunyanka ne, ba ni da riga ne. Sai ya ce baka da riga, halaka ce itaciyar nan da na hana ka. Ice eh na ji, to me yasa ka ce? Ce matar da kai man ka bani ɗin nan ita ta bani na ci. Haka aka rubuta a cikin Bible. Alqur'ani ba haka ba ne, ba matar ta bashi ba, su suka ci kawai aka ce. To wannan matar da ka bani ita ta bani na ci. Shi ina take ne? Ita ma ta buya bai ganta ba. Sai ta ce ni ina jin kunyanka ne ya Ubangiji na, ba ni da riga. Ya ce to me yasa kika ba mijinki wannan abu? Ta ce ai wannan Iblis ne ya zo ya bani ya ce in ci. Ya ka ya shigo nan alhali na hana shi shigowa. Ce wannan macijiyar nan da ke gadi a mai gadi nan na ƙofar shi ya shigo man da shi. Ya ce to tun da haka ne ko za kai Adamu tun da ka ci wannan, shine na aka riƙe mashi maƙogwaransa, shine wai namiji yake da wannan. Kuma ita kuma aka ce mata tun da kika bashi to wannan za ki riƙa yin haila kuma sai kin yi naƙuda kin ci uban wuya. Duk in ji Allah ya ci mata. Shi kuma wannan macijin da ya shigo da ita to a zo da shi a sare masa kafa, da kafansa irin na raƙumi, aka ce yanzu daga ciki za ka riƙa tafiya. To shi ne. To labarin na da tsawo, in kana so kana iya karanta littafi mai tsarki ka ji bayani. To amma ka lura da Allah, yanzu Allah ya shigo gona, lambu ne haka yana da katanga da ƙofa, har an aje mai gadi, kuma shi mai lambun ya shigo, sai Adam ya ji motsin tafiyansa ya je ɓuya, yana ina kake ne bai gan shi ba wani. To wannan wani irin Ubangiji ne wannan? Wato kamar wani Alhaji mai gona ya sa masu aiki, wani ya cinye masa abin nan, bai ya cinye masa 'yan itatuwa, ya je ce ina kake ne?
Ya ji Alhaji na shigo, ya ji motsinsa ya kuya, ko ba ka ba ne? To haka nan. To kuma ba su tsaya nan ba, har wala a littafi mai tsarki an nuna cewa Allah ya ziyarci Yaqub, annabi Yaqubu. To shine nan ya zama dai ya zama bakon Yaqubu. Shine nan aka Yaqubu dai ya shirya mashi liyafa. Kuma lokacin shi Yaqubu annabi ba ne, sai a ransa da dare ya ce kai kai tun daga Allah a gidana, lalle sai kawai ya mai shi annabi kawai. To shine Yaqubu ya shirya ya ja mara, aka yi dambe da suka yi dambe da Allah, aka fafata kaya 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 kaya, ya kada Allah, ya makure shi, ya zauna a kirjinsa. To shine nan Allah ya ce kai haƙuri, ka zama, ya ce sai ka mashi da annabi. Ya ce wannan yanzu gari zai waye a gani gani ne Allah kuma gashi da ka kada ni a wannan kokawa, wannan ka makure ni, zan abin ne dan abin kunya. Ya ce san ba zan ƙyale ka ba sai ka mashi na annabi. Da ya dai ji zafi makura ya ce to shikenan kai annabi ne. To sannan ce haba, ya ce dai daga baya ke ce mishi kai ai ban san ƙarfi ne kake da shi haka ba. Shi in ji shi wannan wanda aka kayar din. Ba ina ga wani ce ai ma har sun zana hoton ma dambe din, ko wani Bible mai zane da hotuna an nuna dambe ne. Ce to ya aka zana shi ɗaya da shi Allah ɗin aka zana shi, to shi da ya gani mutane ne gashi da suna dambe gashi an makura ɗaya. To nan ne wasu suka ɗauko tauhidinsu suka ce Allah yana da jiki, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Har da babban malamin shi wanda suke ce ma Sheikhul Islam, wanda aka ce shi ya ma faɗa a masallacin Damashq, ya ce Allah yana saukowa saman duniya ya riƙa tambaya wa ke son a gafarta mashi ya gafarta masa, wa ke son. To sai ya masa da yake yadda yake saukowa yana kan mumbari, sai ya ce kamar yadda nake saukowa ɗin, sai yana sauka tap tap tap, ya ce kamar yadda nake saukowa na haka Allah ke saukowa. Masallacin suka ci a kansa mai mari da takalmi mai zunguri mai sauransu, aka kama shi. Sarkin garin ya ce a sa shi a kurkuku, a kurkukun ya mutu. Jaza'i da ya faɗa ma wasu batattu bayan shekara 400 suka ɗauko littafinsa suka ce shine tauhidi. Yanzu da shi ake kafarta mutane. An ce yanzu ya Sheikhul Islam. Ƙararren ka duba ba wani ba kunya ba tsoro sun ce Allah yana da duk sifan mutum. To sai mu ce wannan tauhidin naku kun samo daga littafin Yahudu da Nasara ne, amma ba daga addinin musulunci ku samu ba, shi a Alqur'ani ba shi a hadisin Annabi. Hadisan da ku kirkiro kuka sa ko ce sahihai, Allah yana saukowa saman duniya, wannan duk kirkirarru ne na Yahudu ne, ba hadisin Annabi ba ne. Yanzu idan aka ce su wannan kamar da Imam Ali ke ba da bayanin sifan mala'iku ɗin nan da girman jikinsu, wanda duk duniyar nan sai su tallafa ta. Yanzu wanda zai saman bakwai, shi wuyansa ya wuce saman bakwai, ƙasansa kafansa ya tokar ƙasan bakwai, ina batun wannan inda muke nan mu ƙasan da muke nan. Wani misali da na bayar a tafsirin ina iya maimaita muku, aka ce ai wannan ya zo shi ma a masuri ne, cewa kamar yadda wannan duniyan ta amu da take duniyar nan, idan mutum ya gane, sai nake ba da wani misali domin dai a gane, zan iya ba da wani misali da ƙwaran gero da curin fura. Ka kwatanta, ka aje gero a nan, ka tsara curin fura a nan. To ka san kana bukatan ƙwarorin gero masu yawan gaske gaske ko kafin kai curin fura ɗaya ko? To ba zai mu ce to ƙara ƙara girman abin haka nan, kamar ka ce ƙwallo wanda ƴan ƙwallo ke bugawa ɗin nan da ƙwaran gero, sai mu ce to ƙara girman haka nan. To in ka ɗauki duniyan nan gaba ɗayanta, da gaba ɗayanta duniyan nan da muke zaune a ciki, ƙasar nan, ka aje shi a dunkule waje guda, ka aje ƙwaran gero, ya girman, ya ga bambancin girman. To aka ce to tsakanin yadda sama ta ɗaya take ganin sama wannan duniyar da muke zaune gani, haka kamar yadda wannan duniyar da muke zaune a ciki take ganin ƙwaron gero ne, haka sama ɗaya take ganin ta. To sama ta ɗaya ta biyu kuma haka take ganin sama ta biyu.
Sama ta biyu haka take ganin sama ta ɗaya, sama ta uku haka take ganin ta biyu, wa haka sama ta bakwai haka take ganin sama ta shida. Shi ko wannan mala'ikan kafansa na ƙuryan ƙarshe na ƙasa, kansa ya wuce saman bakwai. Amma iyan abin da ya sani nan ya tsaya, bai taɓa sawwalawa a ransa Allah yana da sifa wanda zai sifata shi da shi. Da wani ƙwaƙwalwan aka yi maka kake iya sifata Allah. Da zaran ka sifata Allah kamar yadda muka karanta a karatun baya, kamalan farkon addini saninsa, kamalan saninsa gazgata shi, kamalan gazgata shi kadaita shi, kamalan kadaita shi ikhlasi gare shi, kamalan ikhlasi gare shi kora sifa gabarinsa. Yawa, saboda shaidan kowace sifa ba ita ce abin da aka sifata ba, da kuma duk abin da aka sifata ba shine sifan ba. Wanda ya sifata Allah subhanahu wata'ala ya gwama shi, wanda ya gwama shi ya biudanta shi, wanda ya biudanta shi ya gutsutsura shi, wanda ya gutsutsura shi ya jahilce shi, wanda ya jahilce shi ya nuna shi, wanda ya nuna shi ya iyakance shi, wanda iyakance shi ya kididdiga shi. Wanda ya ce a ina, ai wato a ina Allah yake, ya tara shi a cikin wannan abu. Wanda ya ce a kan me, ya ce ba shi a wani wuri. In ka ce a ina Allah yake, aka ce ai yana sama ne, to ba shi a ƙasa. A cikin ina yake, yana cikin kaza ne, to ba shi a waje. To ka ya iya wannan abin kuma ya tattara shi. To Allah ya fi gaban wannan, shi ya halicci komai, ya za a yi wannan wani abu ya tara shi? Ballantana a nassin alƙur'ani, laysa kamithlihi shay. Intaha. Duk abin da ake misalta, in ka misalta ka ce Allah ne, to ka misalta shi. Laysa kamithlihi shay. To ban san ko za mu iya shiga sifan halittan Adam. Eh, za mu iya shiga ko? To sai kuma nan ya yi magana sifan mala'iku, sai kuma halittan Adam. Thumma jama'a subhanahu min haznil ardi wa sahliha wa azbiha wa sabha turbatan sannaha bil ma'i hatta khalasat. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya tara daga ainihin ƙasa, tsintsan ƙasa kenan, wannan wa cewa arha shine hazanar ard. Daga wannan dai ƙasar da ka sani, daga ita ya tara daga ainihin hazinil ard wa salih. Hazinil ard yana nufin tsatsaura, tsatsauran ƙasa, tsandauri, kamar su faƙo ƙaƙƙarfa wanda yake da ko marmara. Marmara ma ƙasa ce ko ƙaƙƙarfan ƙasa ne, da kuma sahaliha tattausanta, tunda ƙasa iri-iri ce. Ya ɗebo wani jinƙa daga ainihin ƙaƙƙarfan ƙasa da sassauƙan ƙasa. Kasan wata ƙasan tana da sauƙi, tana da taushi, wata kuma tana da tsauri. Wa azbiha wa sabiha, da mai garɗinta da mai galminta. Galmi shine kamar ɗanɗanon kanwa ko gishiri. To ainihin kamar yadda ruwa ke da garɗi, garɗin ruwa, akwai ruwa mai garɗi da mai zartsi. Kun san ina ruwa ke samun wannan ɗanɗano? Daga ƙasa ne. Ƙasa take ba shi ɗanɗano. Kun ga yanzu masu tace ruwa nan, kamar masu yin ruwan tacewa, ai da ƙasa suke tacewa. Akwai wata ƙasa ana ce mata getso. Idan ainihin ruwa ya bi ta nan zaka je yana da garɗi. Tana nan ta yi kama da launinta kamar abin nan, me zan ce mishi, ya kama da ta yi kama da dutse dutse haka. Amma an ganta ma za ka kamar dutse, amma an tsara magirbi na shiga. To da an ana haƙin rijiya aka fara ganin getso, sai a fara sare, za a sami ruwa mai garɗi. To akwai kuma ruwa mai zartsi kuma zaka ga daidai wurin ƙasan wurin ne. Ƙasa ke samar da yanayin ruwa, ɗanɗanonsa. Wasu wayansu wuraren ruwan ma ba ya shawuwa ai, saboda tsananin gishirin da ke ciki ko kanwa, da kasa a baki za ka zuba fizar.
To a wani wurin kuma sai ka ƙasan su na da ruwan na da garɗi saboda ta ƙasa ɗin. To nan sai shi nan Amirul Mu'minin ke cewa azbiha wa sahliha, ita ƙasan mai garɗinta da mai galminta aka tattaro ƙasa ɗin iri-iri. Ƙasar da take da kanwa-kanwa ruwan zai zama kanwa-kanwa, mai gishiri gishiri ruwan zai gishiri, mai garɗi kuma sai ga ƙasan tana da garɗi ne, kamar irin wannan ƙasar da muke ce mata getso. Ainihin ruwa ya ratsa ta nan zaka ga ruwa na da garɗi. Da irin wannan getsa ne ma ake samu a tace ruwa ai. Yanzu masu tace ruwa zaka ga sun ɗebo irin wannan ƙasar an sa sai a bi da ruwan tana, sai ka ji ruwan ya fito da yana da garɗi. To shine. To mai Allah ta'ala ya tattaro daga wayannan wanda ya turbatan ya ɗebo turbaya sannaha bil ma'i hatta halasat, wanda ainihin ya cuɗanta ta da kamar a ce ya tace ta da ruwa har sai da ta tsarka ta zama tsintsan ƙasa ɗin. Wato kamar yadda ake tata, kun sai da ake tatan kullu daga ainihin bayan an niƙa gari, sai a zo a jiƙa shi da ruwa, sannan a zo a riƙa ɗiba ana sawa a rariya, rariyan da aka yi da ƙyalle, ana zuba ruwa ana gugurzawa, sannan sai ruwan wanda ya fita ta tsakanin kyalle ɗin, sauran da ya sama ɗin a kwashe a kawa mai ɗan tsaki-tsaki ɗin. Me ake ce ma wannan? Ayagi ake ce mishi ko menene? To a fifita da ayagi ɗin, sannan a tattara su ainihin wannan ruwan kuma a rage ruwan, a rage ruwan, sai ka ga tsintsan kullu mai kyau. To haka aka yi wajen tattaro ƙasan da aka kwaba aka yi Adam. Kama ainihin ƙasa aka ɗebo daban-daban, amma ƙasa sai da aka ɗebo ta ko'ina, aka ɗaɗɗebo, aka ɗaɗɗebo, aka haɗa, aka zuba da ruwa, aka tace, aka sami tsintsan, aka fitar da ruwan, aka sami tsintsan ƙullu na ƙasa. Walaƙaha bilballati hatta lazabat. Sannan kuma yayi akwai abin da muke ce ma, ban san me ake, duk mu nan mun saba da yin wainan mu fake-fake muke. In na ce na waina ba za ka gane ba, kila idan ka gane irin yadda ake yin burodi, kasa ana cusa, me ake ce ma du ake ce ma shi ko, wanda akan dunkula shi ɗin nan, kaga har ya matsu, ana cuccura shi a ja har ana yin, akwai wani fake-fake wanda akwai wani khubz da akan yi a niƙa khubz din akan wani abu ya fake-fake-fake, sannan a ɗora a wajen tuya. Me ake ce ma wannan curin? Kun yi shiru. To kun san tunkuza wanda ake yin kuli-kuli da shi, ba yana dunkuluwa ba, a dinga matsewa har mai din sai ya gama ficewa. Yau wato haka na aka yi ma ƙasa. Ƙasa in za a yi wannan irin wannan burodi da muke sai haka aka ma kwaɓaɓɓen fulawa ai. Wato da aka kwaɓa ƙasar nan aka tace ta tatu sosai, sai aka rage ruwan, ruwan ya ɗan ja, ya tsan dauri, sannan aka yamutsa shi ya zama in an ja yana da tauri. Shine ma'anan walaqaha bil ballati, ya cakuɗa da jika. Wato wannan ba ruwa mai yawa ba kenan. Hatta lazabar sai da ta yi danko, ta yadda in ka ja za ta jawo. Kun haka ake makasan gini ko in an bikinta sosai sosai, wanda kamar wanda ake yaɓe da ita, a ɗai ko su waɗansu abubuwa a dinga zuzzubawa. Mutanen da suna sa abubuwa daban-daban, sukan sa man kaɗe su ko su kwarma nono, su dinga takawa, su batta ta sai ta ruɓa, sannan kuma a dinga jujjuya ta sai in an ja ƙasan sai ta jawo sosai. To da ita ake yaɓe. Shine in yaɓe kama sai ka ji ya kama gangan. Ko masu tukunya su ma sai sun yi bikin ƙasan sosai kafin su yi tukunya ɗin. To da yake shi halittan Adam kamar yadda ake yin tukunya aka yi shi, saboda sai da ainihin aka sai aka latsaha bilballa ya dunkula ta mai ta ajin, kamar yadda na ya ce ajin kamar kullu. In muka ce kullu, abin nufin dunkulallen kullu wanda ba ruwa, wanda in ka ja shi zai jawo, kamar yadda za a yi ma fulawan da ake burodi da shi ko tunkuzan da ake kuli-kuli da shi. To haka aka yi wani dunkulen ƙasa ta dunkulu sosai, tana ga ta tsintsan ƙasa ce, babu tsakoyi ko duwatsu a ciki.
Tsintsar ƙasa ce kuma gashi ta kwaɓu, gashi kuma ta dunkulu, ta zama tana da taushi da danko. Fajabala minha suratan zata ahna'in wa wusul, sannan sai ya halitta daga ita wannan dunkulen ƙasa ɗin kwaɓaɓɓa sifa ma'abucin ainihin janibobi da gaɓuɓɓa. Wannan sifa da irin na mutum kenan, tun da dama ba mutum a yanzu Allah ta'ala ya soye mutum sai ya shirya shakan. Duk tunaninka ba za ka taɓa tunanin ya yadda ya kamata a yi mutum fiye da yadda Allah ya yi ba. Yanzu ka dubi duk halittar da ya yi, yanzu wani halitta ne ɗan da yake jin haushi na ma shine yi wannan. Ka san ana cewa biri ya kama da mutum, dube shi da kyau. Inda haka mutum yake kai da dai kai dai a sha'ani kuma dai. To dubi barewa, ka san tana da kyau ko da mariri. Yanzu da ana yana jin haushin su, ina ma shine su, ko an mashi sifa irin nasu. To ballantana wa'yansu halittu wannan ka gansu, ga mugun dawa nan, ga dorina nan, ga botorami, ga jaɓa, ga sunan ire-ire wanda ba su da koken gani, ga kunkuru da wani ƙoƙuwa baya. Yanzu Allah ya ga dama yi ka da wannan haka nan dai kuma dai, amma sai Allah ya suranta mutum yadda ya so ya suranta shi, ya masa wa'annan gaɓuɓɓa ɗin, hannuwa da ƙafafu da kai da wannan da ido, duk a shishe da hanci, duk inda aka jije. Yanzu ko da tunani zaka da aka ce ina ma hanci ɗin yana baya ne, ko a kumatu, ina ma kunni yana ƙeya ne, ko a kafaɗa, ko kuma ina ma baki a hannu aka yi, sai kawai ka zangula hannunka kawai ka ci abinka. Duk sai duk yadda aka yi tunanin aka ga cewa kai Allah Hakim, ba za ka taɓa tunanin saboda cewa ga yadda ya kamata a yi mutum fiye da Allah ya yi. Gayan hikima ke ya siffata mutum yadda ya yi shi. Wa ajmadaha hatta tamsakat, sannan ya ainihin busar da ita wannan bayan yayi wannan sifa da kwababbiyan ƙasa ɗin, sai busar da ita ya mai sandarariya, jamid kenan, sandarariya har sai da ta kame kankan. Wato kenan yanzu bayan da aka jajjaba sifan halitta irin na bil'adama na mutum aka yi, don da ba mutum, yanzu muna ce mu shi dan adam, da wannan shi halittan adam ake ba mu labarin yadda aka yi shi. Bayan da aka jajjaba shi aka yi shi kamar sifa da wannan sifa din na yadda mutum yake, sai kuma aka busar da shi har ya kame kam. Wa asladaha hatta salsalat, sannan kuma ya maishe ta suld, wato suld a yana nufin tana da ƙarfi, sannan kuma sai da ta zama salsal. Salsal ta ma'ana tana ƙara kenan, wato sai ya busar da ita mai sai da ita ƙarfa suli-suli jikinta, sannan kuma in an buga za ta yi ƙara. Wato da za ka ƙwanƙwasa kamar yadda ka ƙwanƙwasa tukunya, za ka ji ƙwanƙwanƙwan. Masu sayan tukunya suke yi in sun je sai aka ta ƙwanƙwasa ne, in aka ƙwanƙwasa wata ta ce ƙwanƙwanƙwan, za ce wannan lalle kwakwaba kenan, ba a buƙatar ta. To ainihin sukan in sun ƙwanƙwasa suka ji ƙaranta ta yi zuwan zuwan zuwan, za ta ce wannan ta ƙiwo. To ainihin haka aka yi mutum ya zama salsal, wato ainihin an kwankwasa shi yana ƙara, kuma in iska ta shiga ta dake shi za a ji ƙaran iska da shu shu, wato inda yadda ke tsaye ɗin nan, da in iska za ta kuro ta shiga bakinsa da ƙarfi, me za a ji? Za a ji ƙaran iska ɗin, za a ji ta kamar tana fito nan ko tana dukan wannan ne. Sa ai hamada mutane sukan ce ainihin akwai wai akwai aljanu na magana nan, ko iska in tana ta ratsa jikin yashi da ta tarin tudu nan ta dinga ra'a, sai a ji sauti na fitowa, har su sukan ce iblisai ne. Nan ko iska din ce take ratsa tsakanin gini, sai a ji sallalle sauti, zaka ji kamar na bil adama na magana, amma da ƙarfi ka ji kamar ana magana maganganu baka san me ake cewa ba. To ainihin shine a ƙara ɗin nan shi ake ce masarsar. Hatta salsalar sai da ta zama tana ƙara kenan in an ƙwanƙwasa ta, in iska kuma ta buga ta za ta shiga a ji ƙara.
Yayi wannan liwaqtin ma'dud, ya zuwa lokaci ƙididdigagge, wato a wajen Allah ya san lokaci wa amadin ma'lum, ya zuwa kuma wani zamani sananne. Allah ya san lokacin zai bar wannan ginanniyan ƙasa ɗin nan ta shekara kaza kafin ya hura mata rai. Akwai ruwan da ya nuna cewa shekara 25,000 ne bayan da aka kwaba Adam aka yi shi sifan mutum, sai da aka bar shi nan ya shekara 25,000 sannan aka hura masa rai. Kuma Iblisu Allah ya tsine masa ya kasance tun a wannan lokacin yana ma mala'iku bayan ya ce kun ga wannan ƙasan da aka kwaba aka cura ga ta nan, to lallai nan gaba za a hura mata rai kuma za a ce mana mai mata sujada, wannan kuma ba adalci ba ne. Don a lokacin kai wannan ba adalci ba ne. To har ma yakan je, an ce Iblis yakan je sai ya shiga cikin wannan cikin ginin, ya kutsa ya shiga ya fita, ya ce in an hura maka rai sai na batar da kai ko wannan ɗaukakan da ake so a baka a ce kafi mu ba dai ka same shi. To waqatin ma'dudin wa amadin ma'lumin nan ba a faɗi ko shekara nawa ba ne, yadda Allah ya so. Kuma yake cewa a wani ruwa ya shekara 25,000. Allah kaɗai ya san kuma hikiman da ya kimsa wajen aje shi a wannan shekaru din. Thumma nafa fiha min ruhihi fa mathalat insanan za azhanin yujira. To na ga lokaci na ƙurewa. Mene abin yi? Kawai a yanke kawai? Akwai summa a gaba? Ko nan gaba ne ko? Summa nafa fiha. To shikenan mun magana kan kwaɓa ƙasa da jajjabawa da sauransu, sannan kuma insha Allah sai mu ɗora akan lokacin da aka hura masa rai insha Allah. Allah ka gano da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka tabbatar da mu a kai, ka sakanta mu bayan ka na gargaru waɗanda suka aiki wajen a kiyaye wannan turasu na ilimi wanda ya wanzu har ya zuwa lokacinmu, ka sakanta mu kuma wanda sanadiyansu ne mu muka san da akwai wannan turasu ɗin, ya zama kafin mu mutu ba mu mutu ba mu sani ba tare da mun sani din ba. Kuma Allah kamar yadda muka fara wannan karatu, Allah ta'ala ka ba mu ikon ganin mun kammala shi har ya zuwa ƙarshen sa insha Allah, kuma ka amfanar da mu abin da ke ciki. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم طبنا وارحمنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفنا، وما عرفتنا منه فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله.